Zaman ku da masu sharhi, me kuke hange da waɗannan maganganun na shugaban ƙasar?
Wato Aliyu, wannan ƙasa koyaushe muna maganganu game da abubuwa waɗanda suka yi da baibayi cikin wannan ƙasa. Kuma koyaushe muna tsokaci tare da nuni na cewa su 'yan siyasa su halka, su masu mulkin su halka, waɗanda suka yi alkawula ga al'umma aka zaɓe su su halka domin su yi ma al'umma abin da ya cancanta. Wannan ƙasa makomarta da abin da take buƙata ya wuce ainihin na matasa su kansu su kaɗai. Amma ganin cewa duka ƙasar da ka sani ta duniya, waɗanda ke samar da ci gaba cikin wannan ƙasa da waɗanda ainihin ke gudanar da al'amura waɗanda an na tahiyar ƙasa, za ka isko al'umma ce mai ƙarfi. Kuma al'umma mai ƙarfi akasarinta za ka isko matasa ne, su ne ke gudanar da al'amura cikin ƙasa. To babu shakka diba makoma da diba tsari da diba yanayi na irin yadda matasa suke cikin wannan ƙasa abu ne mai kyau. Amma lamuran da ya kamata a duba cikin wannan ƙasa sun yi ƙarfin matasa kawai. Domin akwai al'amura da dama waɗanda suna buƙatar gyara cikin wannan ƙasa. Akwai abubuwa da dama waɗanda suna buƙatar dibawa cikin wannan ƙasa. Amma tun da an ce mu yi maganar matasa ɗin, to ai za a yi maganar matasa ɗin. Kuma gurɓacewa al'amura kashi 90 cikin 100 nashi matasan ne da ba su da abin yi, ba su da wata tartibin tsari da hanya da makoma wadda adda haske zuwa gobe wadda ake ganin cewa za ta kai matasa gaci. Shi yasa aka bar matasan babu ilimi. Shi yasa matasan ba su da aikin gona. Shi yasa matasan ba su da sana'o'i ƙanana ko manya. Shi yasa matasan suka samu kansu zama na kara zube, har 'yan siyasa suka samu galaba ga matasan, domin duka shiriritar da ake yi domin a yi wani al'amari wanda ya shahi harkar goyon baya ga siyasa, matasan ne ake gayyatowa kuma kudade ake ba su domin su yi abin da ake son a yi gehen siyasa. To ai kaga inda duk ƙasa ta samu kanta irin yadda Najeriya take, matasa sun rasa wata alƙibla, matasa sun rasa wani matsayi wanda ya kamata a ce suna samarwa wajen gina ƙasa da gina al'amura waɗanda an na ci gaba na ƙasa, da samar da al'umma ingantatta cikin ƙasa, da samar da yanayi mai kyau na ainihin aminci da yarda cikin ƙasa. Dukkan matasa su adda kaso mafi yawa na samar da waɗanga abubuwa cikin ƙasa. Kuma duk ƙasa da ta rasa waɗannan abubuwa da na zana maka, ai kuma babu ƙasa ce ba. Kamar irin yadda muke yanzu cikin wannan ƙasa na al'amura waɗanda sun ka kai wuya ga al'umma na cikin ƙasa.
Runduna, baka gamsu da shirarwan da gwamnatin tarayyar da ma na jihohi ke yi ba game da matasa?
Wani shiri ake yi? Matashi na yau cikin wannan ƙasa ka ƙare jami'o'i aƙalla a ƙiyasta. Matashi aƙalla kowace shekara na jami'a cikin wannan ƙasa ta gwamnati, ba wai jami'a ba wadda ke zaman kanta ba, ba a rasa matashi da ya kai 100,000 zuwa 200,000 waɗanda ke bautar ƙasa da zimma ƙare karatu. Bayan kwalejoji na fasaha da ƙere-ƙere, bayan kwalejoji na kiwon lahiya, bayan kwalejoji na koyon ilimi, bayan kwalejoji na al'amura daban-daban da kwalejoji na horar da ayyuka na shari'a da na lauya. Duka cikin wannan ƙasa idan ka lissafa matashi nawa ka ƙare diploma, matashi nawa ka ƙare digiri, sannan nawa ne ake ba aikin. Kuma kowace shekara duk wata shida duk na Allah ana ƙyanƙyasa.
Ina gwamnati ka iya samarwa matasa ayyukan yi?
Ai kuma ba an ce sai ta samar matasa ayyukan yi ba. Tana yin abun da ya dace ga matasan. Waɗanda matasa ne yau aka buɗa ma wani wuri wanda an na horaswa wanda ke samar da natijar da ake buƙata saboda matasa su bar zaman kashe wando.
Runduna, idan wato kila dambu ya yawa, anya yana jin mai.
Ai babu inda yawan jama'a ya zama masiba. Sai in ba a yi unhwani da yawan jama'an nan ba. Ai yawan jama'a, a Allah bai halittar jama'a saboda su zama masiba.
Sai ba a yi unhwani da al'umman nan ba, aka sarrafa ta irin yadda ya dace, aka sabke wajibin da ya dace gare ta, aka aza ta bisa ga tsarin da ya dace gare ta domin ta samar da ci gaban da al'ummar da ta taso cikin ta ke buƙata. To idan aka yi haka aka bar mu kara zube irin yadda muke Najeriya, ai kuma maganar matashi shina da wata alƙibla ko shina da wani ainihin tartibin hanya.
Idan ka ce kara zube, kana nufin babu doka da oda kuma babu wasu lamura da ake yi domin al'umma.
To ina doka da oda take? A ba matasa kuɗaɗe su hito wurin kamfe na siyasa shine a doka da oda? Matashi ya ƙare jami'a, ya ƙare makaranta da kwali, yana kuri yana da digiri. Shi a ci gaba, babu aikin yi, babu tsayuwa da kai, babu tsayuwa cikin gwamnati. Matasan da ke ainihin yawo babu ma abincin da za a ci, yan ɗauke-ɗauke sun yawa. Ga sunan duk in kana son duka mai da Sakwato hwalon siyasa ka aza matasa cikin, za ka samu inda za ka yi da kuɗi. An ban matasan kara zube, suna gidan siyasa sun swaƙe, suna kore ga siyasa ba gwagwarmaya ba. Ya kamata a ce matasan da a cikin 'yan siyasa suna kore, suna tumasanci, suna faɗin ƙarayyaki game da 'yan siyasa, ya kamata a ce gwagwarmaya ce suka domin gina ƙasar.
Duka gwagwarmayar da waɗannan matasan ke yi baka gamsu da ita ba?
Ina take?
Su fa suka fito suka yi zanga-zanga ranar 1 ga watan Agusta, kuma har suka nuna ra'ayinsu na yi a ranar 1 ga watan Oktoba.
Ai macin ne da ake ciki ya sa wannan zanga-zanga, ba gwagwarmaya ce ta sa su ba. Maci ne da ake ciki, kaga da ko? Ai na gaya ma zanga-zanga wadda za ta haihuwar da canjin gwamnati, ai ba a samu ta rana. Kuma ko mallami ya hau buwan bari ya ce a yi zanga-zanga ko kada a yi, ko ɗan siyasa ya shiga gidan rediyo ya ce a yi zanga-zanga ko kada a yi, in zanga-zanga in matsin ya kai wanda jikin al'umma ya tabbatar da zanga-zanga za a yi, ai ba mu muhimmin da ka hana ta, babu ɗan siyasa da ka iya hana ta. Kuma ana bisa hanya, matsawon waɗannan 'yan siyasa ba su yi abin da ya dace ba ga al'umma, wanda yake matasan su ne mahi kaso daga cikin al'umma ta ƙasa. Matsawon 'yan siyasa ba su sauke wajibin da ya kamata su sauke ba, ina tabbatar maka sai an yi juyin juya halin da al'umma za ta hitowa ta tabbatar da adalci cikin ƙasa. Babu zaluncin da ya taɓa ɗorewa ya tabbata kuma ya ci gaba da ainihin mulki cikin ƙasa, kowace ƙasa ta.
Nan ba fata ne ake ba, kira ne dai kake na a gyara.
Ai kiran ne muke yi, ai ba ajin kiran, shekara da shekaru muna kira. Ai kuma su waɗanda a bisa ragwamata mulki, su waɗanda a bisa mulkin na ƙasa, ai sun sa abin da ya dace kuma sun ji ana kiran. Akwai maganin da sun ka samar na waraka yau cikin wannan ƙasa. Wannan irin al'amari ne guda na fanni na rayuwa wanda yau gashi shina bisa wata hanya da wani tsari nagartacce, tsari na bin doka da oda, tsari kuma na 'yan ƙasa suna cewa lalle lalle son barka duka cikin wannan ƙasa. Sashen ilimin ne wannan matashin nan gaba ba zai samu ilimi ba, sashen lahiyar ne, sashen aikin gonan ne, ko samar da tsaron ne.
Amma da ya kamata a ce kuna yaba ma gwamnati a inda ya kamata a yaba a yaba, inda ya kamata a suka kuma a suka. Nan ka yi jam'i ga baki ɗaya, ka ce ko wani ɓangare akwai gyara.
Ai al'amarin ne wato babu inda za ka karaɗewa ka isko ita kanta kwalliyar ta biya kuɗin sabulu. Domin akwai rata game da al'amura da dama na tsakanin gaskiya da halin da ake ciki. Ka fahimce ni? Akwai rata mai yawa tsakanin zartar da gaskiya da halin da kuma ake ciki. Daga masu mulki zuwa ga 'yan ƙasa, zuwa ga talakawa, zuwa ga ƙasa ita kanta. Ka fahimta? Shi yasa duk wani al'amari wanda za a ɗaukowa a ce a yi wani abu wanda an na son barka, sai ka isko bai kai mizani ba. Mina ne a bisa mizani. Nan cikin garin Sokoto muke, amma akwai inda yara karatu ƙasa.
Amma ai duka abubuwan na suka taru suka rincaɓe a baki ɗayan Najeriya.
Ai na gaya maka babu Na gaya maka babu inda al'umma ta taɓa zama masifa ga jama'a, ga ƙasa, sai dai in al'umman nan ba a yi amfani da ita ba irin yadda ya kamata domin sarrafa ta ba Ta samar da natijar da ake buƙata, ta samar da ci gaban da ake buƙata cikin al'umma ba.
abin da ake kila.
Wanda shi kaɗa haka shi kuma kowa yarda da haka. Amma menene cikin wannan ƙasa wanda an ka tsara wanda ke samar da natijar da ake buƙata?
Runduna, kafin mu ga maudu'in mu na gaba, ya kuke kallon wannan yunkurin, zai haifar da ɗa mai ido?
Duk yunkuri domin a gyara shi da unhwani. Ba mai cewa yunkuri bai da unhwani. Ko wannan maganganu da muka yi nan ba ga wani abu na sambarka ba, ai aunawa ne mun kai zakuwa yanzu shekara 60 da wani abu da samun yancin kai, ba kwana 60 da wani abu ba ne. Ka fahimta? Wasu sun tsufa, sun hayayyawa, sun yi jikoki. Idan da a ce ran da an ka kyankyashe Najeriya an ka yahe su ka gane su, za ka ce wanga warin Najeriya ne, in ka diba za ka ga jikoki gare. Amma ka auna ka gani, shi yana da sutura sawa, yana da abincin ci, shina da ilimin sawa, shina da ainihin aikin yi, talauci ya hice shi. In ka auna shekarun Najeriya, ka auna shekarun ɗan Najeriya wanda an kai su tare da Najeriya, sai ka isko to Najeriya mi ta yi mai shekara 60 zakuwa yanzu da an ka samu yancin kai.
A runduna, bari mu ji ga maudu'in mu na biyu. Tsohon shugaban masu wurin jayi a Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Ali Ndume, ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya wato ya yi hayar sojoji daga wasu ƙasashe domin wato yaƙar ayyukan Boko Haram a jihar Borno da ma wato sauran ayyukan ta'addanci a Najeriya. Wato Sanata Ndume kuma wanda ya yabawa ƙoƙarin sojin Najeriya da kuma zan ce mayaƙan JTF akan wato ƙoƙarin da suke wajen dawowa da zaman lafiya a jihar da ma sauran yankunan arewacin Najeriya. Ya bayyana cewar wato ƙasashen da suka ci gaba ko su sai da suka yi amfani da sojojin haya domin wato yaƙar ayyukan ta'addanci a ƙasashen su. Rundunar, wannan abin zai taimaka wajen yaƙar ayyukan ta'addanci a Najeriya ko aro sojoji waɗanda gare mu ba za su iya aikin ba?
Wani sojan haya da ina za a ɗauko sojan haya? Shi Halilu Sububu da an kashe shekaran jiya nan mayanci sojan haya an ka ɗauko. Shi Bello Turji da a can tsallake abun nan Kware zuwa Fakai zuwa Kamarawa zuwa Bafarawa har zuwa gabacin Sokoto su Gangara, duka ainihin sojojin haya ne shi tare da su, koko sai sojojin haya ka iya faɗa da shi? Duka waɗanga 'yan bindiga waɗanda aka samu galaba a gare su kwanan ga aka kaushe su, sai sojojin haya ne suka kaushe su? Ba a yi abin da ya dace ba. Waɗanga yaran da muke magana waɗanda azzan na kara zube, an ƙara jami'a, an ƙara polytechnic, an ƙara wata kwaleji ko wace iri ta wadda da wani suna, suna nan zanna babu aikin yi. Menene ake jira da ɗaukar su ɗan sanda? Menene ake jira da ɗaukar su soja? Menene ake jira da ɗaukar su jami'an tsaro? Wannan ma ainihin jami'an masu ɗamara waɗanda jihohi suka ɗauka suka ce sun mai da su 'yan sanda na jiha ko kuma jami'ai na jiha, ba ma kasawa ba ce ga tsaro cikin ƙasa irin waga Najeriya wadda muke cikin da. Yara ba aikin yi, suna aka ɗaukowa, duk sun ƙara makarantun ne, suna certificate, akwai mai digiri, akwai mai diploma, suna na duka an ɗauke su waɗanga community watch ko community guard. Ba kasawa ba ce, don me ba za a ɗauke su regular detective ba ko jami'an tsaro ba, waɗanda za su ainihin ba a ba training ɗin da ya kamata, a ba su makamin da ya kamata, a tsara musu aikin da ya kamata domin su yi combat ɗin ba? Saboda mi?
Kenan kana ganin wato sojojin Najeriya sun isa su samar da zaman lafiya a Najeriya?
Ai ba Najeriya ba training babu ga sojan Najeriya ba, ba horo an babu ga sojan Najeriya ba. Najeriya ba makami an babu ga sojan Najeriya ba. Daga gwamnati ta wuce shekara 8 zakkuwa wannan gwamnati shigo, makami wanda an ka sawo domin a yi hada da 'yan bindiga, Allah da a yi hada da ainihin rashin zaman lahiya, Allah ɗaya san adadin kuɗi ne, kuma suna nan. Duk da jiragen sama waɗanda aka so domin a yi hada da ainihin harkar tarzoma da tashin hankali cikin ƙasa suna nan da yawa, Allah ɗaya san adadin su. Ana amfani da su. Mu da an hula mun ka san ɗan bindiga, mun ka san gida ne, mun ka san abin da ya kaci, mun ka san in ya taso ya zo nan, mun ka san duka yadda shi ka kara kai na balle jami'an tsaro. Ai abin da ya dace mana, A ba da ainihin umarni na kai tsaye.
Duk bayan umarnin da sojojin suke karɓa da sauran jami'an tsaro.
Ai wato harkar ce, wato idan ana faɗa maka irin abubuwan da a ciki, sai ka tabbatar da cewa babu ran da za a ƙara wannan al'amari. Domin duk Sokoton ga cike take da barikoki da sojoji. Soja 1000 yau an ka sa su dajin gabacin Sokoto da gabacin Isa, ba wai ɗan bindigar da a ciki ɓoye ba, duk da wani ƙwaro abba mai cin mai illa ga jama'a, an tabbatar maka ana zakalo shi, balle ɗan bindiga. An yi haka nan ɗin. Mi ruwa sojoji ka tsoro, ruwa sojoji ka tsoro, ko tudu suka tsoro, ko rahi suka tsoro, ko wani dabagi ko ƙaidaji sojoji, ko duci sojoji ka tsoro.
Kenan kai kana ganin
An ba da umarnin aje a yi.
Kai kana ganin matsalar daga karɓar umarni ne?
Ai ba a da niyya ne. Commitment ba a yi niyya a ƙare abin ba. Ba wai wani abu ba ne wanda zai kai wankin hula dare.
Amma yanzu kan za a ce kila an yi niyya, ganin nasarorin da waɗannan mayaƙan na sojin Najeriya ke samu, gagarumar nasara ga waɗannan 'yan bindigar.
Muna fata za a yi niyya. Ai cikin nasarar da aka samu har yanzu muna ganin wani abu wanda aka kamar rawar kafa cikin abin. Ka fahimta ko? Saboda akwai abubuwan da ya kamata a dace a yi cikin nasarorin da aka samu. Tsakanin al'amura na mazamna na ƙauye da al'amura na dazuzzuka da kuma yadda za a yi a kankage abubuwan. Ba wai a shiga ba ne a je a ce a yi wani abu kuma a ce a hito a yi, a'a, magana ce ta a kakkaɓe abun da ke zama barazana ko ke kawo rashin zaman lafiya ga al'umma, ke kisa al'umma.
Abin na farko ko kuma alama ta farko da za ta tabbatar da cewa ana samun nasara ga waɗannan wato 'yan bindigar, ganin yadda wato kwana da kwanaki tun bayan kashe Halilu Sububu har yau ba a ci karo da faifan bidiyo na Bello Turji da aka saba gani ba, a duk lokaci zuwa lokaci yana maganganu. Wasu na ganin cewar kamar cikinsa ya ɗau ruwa ko kuma ya tsorata ne daga abubuwan da suke faruwa a Najeriya.
Ni ya faɗi wanda an na tsoro wanda ka gani.
To amma dai babu wani alama ta bayyana cewar yana nan ko kuma yana
Ko da ya sako wannan hoton bidiyo yana zanne bisa mashin sabo katakau Boko Haram. 1,100,800 yake. Kuma ba a ma samu ne duk ƙasar gaba inda za ka so shi, amma shi gashi nan bisa gare. Sannan kadiba kaki ne na soja ne. Kadiba ainihin bindiga ta M16 ce ƙira Isra'ila. Kadiba wadda ya dogara Stinger ce, ko jirgin sama tana halbuwa. Ina magana kariya take gare shi? Bello Turji shegantakar da shi kai dama ya samu. Saboda gaba ɗaya dajin Fakai ɗin ba wani daji ba ne inda yake. Gaba ɗaya dajin na gabacin Sokoto, tun daga ainihin gada ta Bafarawa har abin da ya kai ka ainihin kasuwar Ɗan Kano wadda ya iyaka da 'yan fako, duka ba wani daji ba ne. Babu inda za ka ɓoye mutum ba a gane ba. Tun daga bakin ainihin sabon har abin da ya kai ka Gangara, har abin da ya kai ka iyaka da Nijar, babu inda wani al'amari shike wanda an na ɓoye mutum. Duk dajin ina ne, an zo wurin, an sa jami'an tsaro sun tafi. Akwai su Fakai, akwai su gabacin Kamarawa, akwai 'yan bindiga 'yan fako, akwai 'yan bindiga Kwakwara, akwai 'yan bindiga Surudubu, akwai 'yan bindiga a Gangara, gabacin Gangara. Jamma baki shi na cin har gobe, shi na cin zarafin jama'a, shi na azama mutane haraji. Yanzu ba kuɗi suka so ba, damma in kai yanke damman ka, su za su zuwa su da abin da suka so. Shekara 12 muna haka, kuma ba a taɓa tura ayari na jami'an tsaro ba suka je suka tsallaka Riba Gagare, suka tsallaka Riba Bansuru, suka ce za su dangane da Nijar don ɗaya suka kaɓe bindiga. Ba a taɓa haka nan ba. Shi ne muka ce ba a yi abin da ya dace ba. A yi wannan mana an yi so gobe a dawo a gani akwai wani ɗan bindiga.
Runduna da mi za ka rufe?
Abin da zan rufewa shine dukkan wanga al'amari wanda ake ciki wannan ƙasa, al'umma ce ita kanta ta yarda da haka. Ko yaushe shi an magana ta. Domin dukkan waɗanda za su yi maku dokoki don kare mutuncinku da illinku da rayukanku da dukiyoyinku, kuma su ne za su ɗauko kuɗi su ba ku kayan ku zaɓe su.
To ai kuma lokacin da kuka so su yi dokokin domin su kare ku, su kuma suna can wajen biɗan kuɗin su domin wanda za su yi su maida kuɗin da sun ka ba ku kun ka zaɓe su. Saboda haka kada ku ga laifin mutane idan jami'ai na gwamnati suna yawace yawace. An riga an biya ku da taliya, an biya ku da waya, an biya ku da tsaifa, an biya ku da robobi, an biya ku da motoci.
Su madalla masu sauraro, abin da ya samu kenan a cikin shirin ƙasar mu a yau da ke zo muku daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Garkuwa. Madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyo, sai kuma wanda muka samu bakoncin sa, shugaban rundunar adalci Bashir Altine Guyawa Isa. Runduna, muna godiya da kasancewa da kai.
Na gode ƙwarai, Malam Aliyu.
Sunana Ali Umar Dambuwa da na gabatar da shirin nake cewa na barku lafiya.